To a yau kuma muna tare da wani labari na wasu masoya guda biyu.
AD Multimedia, ku yi subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AD Multimedia Nigeria Limited.
To wasu masoya ne guda biyu suna matuƙar ƙaunar junansu, har ma namijin yakan nuna ya fita sansa, ya fita santa, ba ta masa irin son da yake mata. Kowane sa'i idan suna hira, idan ya zo hira gurinta, yakan ce da ita, "Kai baby, gaskiya ke kyakkyawa ce, ina son ki saboda kina da kyau wallahi, kuma kina da daɗin murya." Tun idan yana faɗa haka, ita kuma abin mamaki wannan budurwa tasa, ita kuma ba ta jin daɗin wannan kalma da yake cewa tana da kyau. Ba wai tana alkunya ba ne ba, a'a, kwata-kwata ba ta jin daɗin kalmar ne, sai ta dinga tsarguwa da kalmar. Nan ana nan kawai wata rana wannan budurwa tasa ta ɗauki waya sai ta kira shi, ta tattakure muryarta, ta yi muryarta yadda kika san mara lafiya, ta ce, "Baby, ina cikin wani hali, gas ya fasa min fuska, gas ya fashe a fuskata, har ya kasance fuskata gabaki ɗaya yanzu babu sauran fata a fuskata, fuskata gabaki ta ƙone dan gas ɗin har ya taɓa bakina, baka ji muryata gabaki ɗaya ina yin wata irin murya ba." A wannan take wannan saurayi ya kashe waya. Ita kuma dama budurwar tasa, ita dama ta san lafiyar ta ƙalau, kuma dama abin da take buƙata kenan. Sai da ya kashe waya shikenan ta dinga kiransa. Duk lokacin da ta kira shi ba zai ɗaga ba, ƙarshe ma har ya sa ta a blacklist. Bayan wasu lokuta, lokacin shi ya ma manta da batunta, sai ta shirya ta fita, sai ta je gidansu, ta je ta gaishe da mahaifiyarsa. Tana zuwa ta gaishe da mahaifiyarsa, sai Allah ya kawo shi cikin wannan gida. Yana buɗe ido ya ganta, ya ce, "Da wa Allah ya haɗa ni?" Bakin wannan saurayi sai ta yi baby, ta ce bebulo, ce baby, ce mama, wannan budurwa ta ce, ita ce wadda nake faɗa miki kullum, nake gaya miki ita ce wadda zan aura, ita ce kyakkyawar yarinyar nan wadda ya kasance a duniya babu wata kyakkyawar mace, babu wata kyakkyawar fuska da nake kalla na ji daɗi. A daidai wannan lokacin ne budurwar tasa ta daka tsawa ta ce, "Kai, bari wannan surutun naka ya ishe ni haka, domin kai ba mai sona ba ne ba da gaske." Nan take ya faɗi yana kuka, yana duk duniya babu wanda ya kai ta, babu wanda ya kai shi son wannan yarinya. Nan take yarinya ta karta barke da kuka, sai kuka take tana ta zubar da hawaye. Ana tambayar ta, ta ce, "Baby, ina son ka, ina son ka, ina son ka, amma ya zama dole na haƙura da kai saboda kai ba sona kake da gaske ba. Ni ko ina son ka ne a kowane hali, kai kuma baka sona da gaskiya." Wanda ya nuna cewa da a ce inda a ce ma an yi aure da ni da kai, sai wata matsala ta zo ta faru, kyau na kyan da yake jikina ya zube, za ka iya baɗa mun ƙasa a ido ka tafiya ka, rabuwa za a yi da auren. To saboda haka wannan kaɗan daga ciki ka nuna mun shine babban dalili. Nan take wannan matashi ya fashe da kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, haka ta tafi suna kallon juna suna kuka, suna kallon juna suna kuka. To da haka nake ƙara shawartar ku samari da 'yan mata, idan za ka so mace, ka so ta da kawai itan za ka so, ba wai kana son wata siffa ce ta jikinta ko kuma kana son ta ne ko don kyanta ko kuma don muryarta ba. Kuma 'yan mata, ina ƙara jan hankalinku, duk saurayin da zai zo ya ce yana son ki saboda ke kyakkyawa ce ko kuma kina da daɗin murya, kar ki yarda da shi, ba mayaudari ne. Da zarar wannan kyan ya zube, shi kenan kun rabu. Daidai wannan lokaci muka kawo muku ƙarshen wannan labari na saurayi da budurwa. Muna so mu haɗu da ku a comment section, sai mu ji wannan me yake faruwa kenan. Kowa ya faɗi ta bakinsa mu ji. Kaga mun gano illar yaudara kenan. Kar ku manta da subscribe da kuma danna ƙararrawa da danna alamar like.